Waƙan batsa da iskanci da rawan koroso kai har rawa ba haramun ba ne. Rawa waƙa ya maka daɗi ka shiga shauƙi kamar taka rawa ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne.
Kaga lafazin farko, ba haramun ba ne. Magana ta farko kenan, ba haramun ba ne, ma'ana ya halatta. Amma wajen Shehu Tijjani ya ce, Shehu Tijjani ce haramun ne. Shehu Tijjani ya haramta a Jawahiru ma'ana, Shehu Tijjani ya haramta, kai ka halatta, kamar yadda wani shehinka ya halatta. In ba harama ba, ma'ana halal. Amma sai ka bi shi dalilin halaccin rawa, sai ce da kai me, bari ku ji.
Ja'far ya zo da manzon Allah, annabi ya mishi yake masa albarkar kalki wa khulqi. Da na ganka sai na ga kana kama da ni a surarka. Halittar kama na yana kama da ni, haka halayen kama na kama da halaye na. Tsaban da kawai sai ya kama rangaji ya yi yana gaba yana baya yana taka kafa. Yana jin daɗi, yana ya ɗaga kafansa sai ya irin rawa ne, rawa kawai rawa.
Kaga ba ya tashi ya rawa, rawa dai rawa, baya bukatan tarihi ma kenan, baya bukatan maka tarihi, rawa dai kawai rawa, ya tashi ya rawa. Sanda na da shi ashibata khalqi wa khuluqi, halinka da halittarka na kama da nawa, kawai sai ya tashi ya danse, rawa dai kawai rawa. Wannan shine dalilin halaccin rawa.
Annabi ya yi murmushi, annabi bai kushe wani har wannan abu.
Kaga wancan, wannan yafi na bayan muni. Jafar ya tashi ya rawa, yana da muni, ba shine mafi munin ba. Annabi ya yi murmushi, subhanallah, annabi ya yi murmushi, ya yi shiru, bai hana ba. Wannan ya fi mana bayan illa da muni. Idan annabi ya yi murmushi, totally fa halaccinsa ya kai inda ya kai, halaccinsa ya kai inda ya kai. Ka tashi ka yi rawa gaban annabi, annabi ya yi murmushi, halaccin ya kai inda ya kai. Idan annabi ya yi shiru, ya halatta, confirm sunna ce, sunna ce, ba ma ya halatta ba, sunna ce kawai. Ya halatta daban da sunna, eh ƙwarai kuwa, ya halatta daban da sunnantar da abin. Kun ga wannan maganar sanda annabi ce da Jafar ashbata halki wa khuluqi, ya tashi ya yi rangadi, ya yi rawa, ya tafi gaba ya dawo baya, rawa dai kawai yadda ka san rawa haka shi yayi rawa kawai, rawa yayi. Billahi alladhi la ilaha ghairuhu, ko za ka fulle mai wuya ka ce in baka kawo ba za a fulle ma wuya, sai dai ka fulle mai wuya bai kawo ba. Ajiye makullin aljanna ka ce idan ka kawo gurin ka shiga aljanna, wallahi ba zai shiga aljanna ba, sai dai da tafi, sai dai tafi inda zai tafi, bai sai ya kawo dalili ba. Babu dalili na kusa ko na nesa, babu, wallahi babu. Rawa ya tashi ya yi rawa, ya yi gaba ya yi baya, rawa dai da ya kasa ne kawai rawa. Ya tashi ya yi rawa gaban annabi, annabi ya yi dariya ko ya yi murmushi, ya yi shiru, ya tabbatar da wannan abu. Ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Shehu Tijjani yana da martaban da idan kai masa karya bai faɗa ba ka ce ya faɗa, kai dan wuta ne. Shehu Tijjani, Shehu Tijjani bai yi ba, idan ka zo ka ce ya yi, mutum dan wuta ne tafi kai tsaye. Ina ga annabi? Yaushe ka kalla wannan? A ina ka karanta shi? A wani littafi ka kalla? Wani littafi masajir a duniya ka leko ka ɗauka wannan ɗin? Har ma ka kalla ma ana wannan ɗin a gaban fiyayen halittu sallallahu alaihi wasallam. A ina ne wannan ɗin? A ina ka kalla? Shi kuma na gaban akwai don wanshi, shi ma ya dogara da wannan yana kawo wannan magana, bari ku ji shi.
Wanda kuke so ka san ko ne ma? Ja'far bin Abi Talib an masa bishara yana gaban manzo Allah ya yi masa bishara. Bai san lokacin da ya mutu ba. Ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya kuma. Wannan ta Ja'far ɗin ɗan uwan Sayyidina Ali ne. Uwan su ɗaya, uban su ɗaya, kuma a gaban manzon Allah ya yi wannan.
Kun ji? Ƙara nanatawa.
Wanda muke so ka ce mu zauna? Jafar bin Abi Talib. An masa bishara yana gaban manzon Allah, bai san lokacin da ya mutu ba. Ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya kuma. Wani ta Jafar ɗin ɗan uwan Sayyidina Ali ne, uwansu ɗaya, ubansu ɗaya, kuma a gaban manzon Allah ya yi wannan manzon Allah ya ce.
Kun ga shi wannan ya kawo tafsili ma biyu akan magana ɗan uwansa. Wani ya ce ba ma je.
Akwai wanda muke so ka ce ko mu zauna? Eh? Jafar bin Abi Talib. An masa bishara yana gaban manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masa bishara. Bai san lokacin da ya mutu ba. Ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya kuma.
To bari in kunna daga waya, na ji ana cewa muryan dashi baya fita. To bari in kunna na waya ku ji.
Wanda muke so ka ce ko mu zauna? Eh? Jafar bin Abi Talib. An masa bishara yana gaban manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bishara. Bai san lokacin da ya miƙe ba. Ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya koma ya zauna. Wannan ta Jafar ɗin, ɗan uwan Sayyidina Ali ne, uwansu ɗaya, ubansu ɗaya, kuma a gaban manzon Allah ya yi rawa, manzon Allah ya ce ko ba daidai ba ne. Akwai ashe rawa halal.
Yanzu ya fita ko har yanzu bai kara fita ba? Muryan ya fita yanzu, an ji? Ya yi okay to.
Wanda muke so ka ce ko mu zauna? Jafar bin Abi Talib. An masa bishara yana gaban manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bishara. Bai san lokacin da ya miƙe ba. Ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya koma ya zauna. Wannan ta Jafar ɗin, ɗan uwan Sayyidina Ali ne, uwansu ɗaya, ubansu ɗaya, kuma a gaban manzon Allah ya yi rawa, manzon Allah ya ce ko ba daidai ba ne. Akwai ashe rawa halal.
Kun ga shi tafsili biyu wannan dan yayi. Tafsiri har biyu yayi. Tafsiri na farko yayi yanda aka yi rawa, yayi rawa, yayi rawa, yayi rawa. Shi wancan ya ce rawa dai da ka sani. Bai ma buƙaci dogon ta'arifi ko tafsiri ba. To shi wannan yayi tafsiri practically yanda aka yi rawa, bari ku gani.
Wanda muke so ka ce ko mu zauna? Jafar bin Abi Talib. An masa bishara yana gaban manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bishara. Bai san lokacin da ya miƙe ba. Ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya rawa, ya koma.
Kun ga shi ya siffanta yadda ya yi rawa, ya yi rawa, ya yi rawa, ya koma ya zauna. Ya koma ya zauna. Tafsiri na ɗaya. Tafsiri na biyu kuma sai ya ce ai sunna ce wannan ɗin, bari ku ji shi ma.
Jafar ɗin, ɗan uwan Sayyidina Ali ne, uwansu ɗaya, ubansu ɗaya, kuma a gaban manzon Allah ya yi rawa, manzon Allah ya ce ko ba daidai ba ne. Akwai ashe rawa halal.
Kaga ce akwai ashe rawa halal ce. Tunda ma'aiki ya yi shiru, ashe rawa halal ce. Kaga 'yan tarikun nan guda biyu ba su bambanta da komai ba, sun kawo maganan da da za ka ɗauke musu kai nake faɗa, dukansu biyu ɗin nan ba su isa su kawo dalili ba. Shi yasa Imamul Kurtubi ya ce jahilai ne ajin farko. Duk mai wannan istidlali, Imamul Kurtubi ya ce jahili ne ajin farko, a sufayen ma jahili ne, in ji Kurtubi. Duk wanda zai istidlala hadisin Jafar ɗin nan ya ce halatta rawa a yayin zikiri, Imamul Kurtubi ya ce bujimin jahili ne, jibgegen jahili ne. Na biyu kenan. Shi malamin su na uku ya yi ƙoƙarin wanke tarika su a bisa kan tarikar kamar yadda tarikar ta kawo. Amma kafin je in kawo maganan malamin su, kafin je in kawo maganan malamin su wanda shi ma yana ƙoƙarin tabbatar da maganan Sheikh Ibrahim Inyass wajen haramcin rawa, bari in kawo inda suka ɗauki wannan magana a littafin su. Duk wanda yake da littafin Rimahu Wanda yake da Jawahirul Ma'ani zai tafi kai sai babi ta 25, shafi ta 349, shafi ta 349, inda zaka kalla ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ya kuma kawo hadisin Aisha radiyallahu anha: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yazkuru Allah ala kulli ahyanihi. Sai ya kawo maganganun zikiri, sai ya hada da rawa, ya ce: fa idan damma ila hadha alqiyam ruqs, idha hadha alqiyam rakasa aw wajada wa nahwahu fala inkara alayhi. Bisa ga wannan zikirin ya tashi ya miƙe ya ƙara rawa a kai ya danse, to ba matsala. Dalili shine hadisin Jafar. Jafar ya yi rawa a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin kira shi ashiba ta halki wa khuluki, sai ya tashi ya yi rawa. Bambancin su da malamin su, shi malamin bai nuna yadda ya yi rawan ba, sannan bai ce ba annabi ya yi murmushi ba. Bari nuna muku ko ta baya insha Allah tukulla littafin Rimahu kafin yin gaba. Ina mako bari juya muku ne. Awa kalla. Kun ga hadisin? Kun ga Rimahu? Fasali ta 25. Kun ga shafi ta 349. Kun gani? Inda suka ɗauka kenan, wanda duk duniya babu wannan magana. Su suka kirkira abunsu suka aza. Amma to ga malamin sun da yake ƙoƙarin tura wannan maganar, yana ƙoƙarin cewa ko a tarikar su wannan bai halatta ba. Kafin zo maganar Jawahirul Ma'ani.
Daga cikin abin da baya cikin ɗariƙa ta Tijjaniya, na sha faɗa a cikin karatun da muke da kai shekarun baya, maganar in ana zikiri a rinka dukan ƙirji, wannan baya halitta, babu shi a cikin ɗariƙi. Malam Usman, rawa wannan, in an rawa wannan a ce ana zikiri ana rawa, babu shi a cikin ɗariƙi. Akwai wata rana a Kaulaha, Madinatu Kaulaha, garin Shehu Ibrahim, sai wasu suka dinga ainihin wato zikiri suna rawa. Sai Shehu Ibrahim ya tara jama'a a masallaci, ya ce to na ji wasu mutane suna rawa, suna zikiri suna rawa, ko suna yabon annabi suna rawa. Ya ce to kada wanda ya sake wannan abun a gari. Addu'a zan yi, na rena masallaci na, zan tafi masallacin Annabi, sai can zan roƙi Allah, duk wanda ya sake rawa yana zikiri a gari na, Allah ya karya kafar tasa. Ko yaya yaya Shehu Ibrahim ya faɗi wannan, ya ce na rena masallaci na in yi addu'a a cikinsa, sai na je masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in roƙi Allah a can, duk wanda ya sake yin rawa yana zikiri, Allah ya karya kafar tasa. To sai a zo kuma yanzu abin da ake a ƙaƙabawa shari'a, a ƙaƙabawa Shehu Tijjani, a ƙaƙabawa Shehu Ibrahim, bayan sun kore. Malam Usman, na sha faɗa cewa ni
To kun ji shehun ta kuma ya muku addu'an Allah wadai. Kaulaha sai da ya je ya tafi masallacin Annabi sallallahu alaihi kafin ya sai ya muku addu'a, ya ce duk wanda zai yi zikiri ya hada da rawa, Allah ya karya mai kafa. Kaga yanzu a tarika ta ko muna jira san da kafan ku zai karye. Ya ce Shehu Ibrahim ya barranta, Shehu Ahmad Tijjani ya barranta. Wallahi ko shakka babu, gashi na Jawahirul Ma'ani, Shehu Ahmad Tijjani ya barranta, ko shakka babu, ni shaida ne akan haka.
Wannan kiɗi da rawa, Shehu Ahmad Tijjani ya barranta tabbas a zikiri. Kaga zan kara kuna magana wannan tukunna, sai in zo kan shubha na ta ɗauke su.
Daga cikin abin da baya cikin ɗariƙa ta Tijjaniya, na sha faɗa a cikin karatun da muke da kai shekarun baya, maganar in ana zikiri a rinka dukan ƙirji, wannan baya halitta, babu shi a cikin ɗariƙi. Malam Usman, rawa wannan, in an rawa wannan a ce ana zikiri ana rawa, babu shi a cikin cikin ɗariƙi. Akwai wata rana a Kaulaha, Madinatu Kaulaha, garin Shehu Ibrahim, sai wasu suka dinga ainihin wato zikiri suna rawa. Sai Shehu Ibrahim ya tara jama'a a masallaci, ya ce to na ji wasu mutane suna rawa, suna zikiri suna rawa, ko suna yabon Annabi suna rawa. Ya ce to kada wanda Masallacin Annabi sai can zan roƙi Allah, duk wanda ya sake rawa yana zikiri a garina, Allah ya karya kafar tasa. Ko yaya? Yaya? Shehu Ibrahim ya faɗi wannan, ya ce na rena masallaci na in yi addu'a a cikinsa, sai na je masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in roƙi Allah a can, duk wanda ya sake yin rawa yana zikiri, Allah ya karya kafar tasa. To sai a zo kuma yanzu abin
Kun ji? Kun ji? Shi wannan ya kawo magana Shehu Ibrahim Inyass. Ya yi addu'a daga masallacin Annabi, Allah ya karya kafan wanda ya yi. Ko ka tarika ta ku kusa nan ne a wajen shehun ku. Ya kamata ya bai muku albarka, don mai albarka ba cewa duk mai albarka ba zuwa masallacin Annabi a yi masa addu'an Allah wadai. Inda albarka yake da shi, kuma daga shehun da ya yarda in ya faɗa bai faɗi. Daga shehun da ya yarda yana da alaka da Allah, idan ya faɗa baya faɗi. Idan ya faɗa baya faɗi, ya je gaban Annabi, masallacin Annabi, ya yi wa ire-iren ku addu'a. Kai ba marawa ba, yanzu halatta ma kake yi. Halatta ma kuke yi, shi ya ɗibe muku albarka gaba ɗaya tun a masallacin Annabi ya ɗibe muku albarka. Ina kuke da albarka a tafiyar taku? Ina kuke da albarka a tafiyar taku? Ka duba shi wannan, kaga Shehu Ibrahim ya ɗebe albarka tun a masallacin Kaulaha. Shehu Tijjani ya kore gaba ɗaya, babu a tarikarsa. Ya sa ya ce ku barranta, idan har aka hada da kiɗi da rawa ku barranta. Ba ruwan shi, bai halatta muku ba, bai ce ku yi ba. Bai halatta muku ba, bai ce ku yi ba. Ko kuka sa kanku kuka yi abunku. Ko kuka sa kanku kuka yi abunku. Shehu Tijjani ya barranta. Shehu Ibrahim Inyass ya barranta. Bugu da kari, Shatiman Kage cewa ya hadisi ya kai 100. Ya kai 100 fa ya ce fa. A Shatima dama Shatiman Kage ne. Hadisi ya kai 100 wanda ya halatta maka ka tashi ka yi rawa, ka buga ƙirji kana rawa yayin zikiri. Hadisai ne birjik. Kaga shi halaccin nashi ma ya wuce misali. Ɗaruruwan hadisi zai iya kawowa ya halatta ka tashi ka yi rawa kana buga ƙirji. Bari shi ma kunna ku ji shi.
Bukhari, Muslim. Kam ganjin bakcin da rasulu hakkata zikir sirina da sallallahu alaihi wasallam.
Kaji shi kuma Shatiman Kage ya ce wanda ya fara rawa yana buga ƙirji yana zikiri annabi ne. Annabi ne ya fara rawa tare da buga ƙirji. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Da buga ƙirji.
Ya tsine wa wanda zai yi wannan ɗin a yayin zikiri. Shehu Tijjani ya barrantar da ku, ya ce ku barranta idan kun ga haka. Malamanku da suke kawo dalili inda har annabi ne ya fara zikiri tare da buga kirji, da annabi ne ya fara, da shi za ka kawo matsayin dalili, da shi za ka kawo matsayin dalili, ba bara gurbin hadisi za ka kawo ba.
Bakcin na tulu hapkata zikir sirina sallallahu alaihi wasallam. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, hadis Abi Amir sallallahu alaihi wasallam yawm al-Khandaq. Bulok gozana sawdina kaw Khandaq ke saldain na bilan. Wanda kan biya shi kalan zin bulok gozana. Suru kolja, muskon za hapte shi Abi Amir shi ma burjin musko hapkata. Kilin zurukin nan. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ka gani? Ok. Na ji wani cewa volume ya ɗauke. Yana yankewa. Yanzu ana ji? Ana ji yanzu? Na ji ana ce yana yankewa. Ana ji yanzu? In ana ji a rubuta mun ana ji mai kyau. Ok. To kaga, shi Shetiman kaga ya ce annabi ne ma ya fara zikiri tare buga kirji, annabi ne ya fara. Abu mamaki, mahaifin shi a nan garin mun gan shi, mun san shi, bai taba cewa ya Bukhari akwai, ya Muslim akwai. Mahaifin shi ya karanta Bukhari yadda suke faɗi ya makarantar. Babu inda aka rawaito mahaifin shi, ko ba mu kalla ba, ko manyan ba su kalla ba, mahaifin shi yana rawa, yana buga kirji, yana zikiri, yana buga kirji. A garin nan ba a ga mahaifin shi ba yana yi. Amma ya ce annabi ne ya fara. Inda a ce yanzu mahaifin shi ne yana zikiri da rawa, da a picture ma Maiduguri mu ga bai kyau ba. Manyan Maiduguri kubutattu ba sa buƙatar rawa, suna kiyamar rawa a kowace hali. Amma ya jingina wa annabi kai tsaye, annabi ne ya fara rawa, zikiri da rawa da buga kirji, annabi ne ya fara. Mu a Maiduguri wallahi ba mu sani ba buga kirji da zikiri, ba mu san shi ba a Maiduguri. Ba mu san shi ba a Maiduguri. Ɗaya daga cikinsu, bari ku ji shi ma yana haramtawa.
Kuruma na Allah da nyan bawo. Hatta nganji zikiri lan nganji bakka haram. Wallahi haram. Ala sha Alaro num zoli lan shiro ibada sadin badi. Nganji bannu ma Alaro zikiri dimin. Sharnimin. Ganga zanimin. Martar ma mukka fandimin. Ala de num zoli zoli ade na sha wasal. Cutawa tariqa dara man bawo. Kuruma na Allah da nyan bawo. Hatta nganji zikiri lan nganji bakka haram. Wallahi haram. Ala sha Alaro num zoli lan shiro ibada sadin badi. Nganji Ala de num zoli zoli ade na sha wasal. Cutawa tariqa dara man bawo.
Kun ga shi wannan cewa ma haramun ne, kuma ya rantse haramun ne, kuma ya ce hauka ne.
Annabi ne ya fara. Yanzu wanne ne gaskiya? Wannan ya ce annabi ne ya fara wannan ɗin. Shi kuma ya ce wancan ya ce haramun ne kuma hauka ne. Ba lada, haramun, hauka, ba lada. Nan kuma ya ce annabi ne ya fara. Akwai a Bukhari, akwai a Muslim. Hadisai ɗaruruwa. Can kuma kun ji an kunna ɗaya kuma ya ce Shehu Ibrahim ya ma je Madina ya sine wa masu wannan ɗin, ya ɗebe musu albarka, ya yi addu'an Allah ya karya musu kafa. Shehu Tijjani ya haramta, ya kore a Jawahirul Ma'ani. Ku biyu kun je kun ɗauki wata shubuha da babu a duniya, kun kawo kun ajiye ta. To, hadisin da maganan Kurtubi tukunna, kun ga tafsirin Kurtubi? Kurtubi ya jahiltar da duk masu wannan ɗin. A wajensa shi jahilai ne. Duk wanda zai zikiri yana rawa jahili ne. Duk wanda zai zikiri ya hada da rawa, yana buga ƙirji yana rawa, Imam Kurtubi ce jahili ne. Ya ce a sufaye ake samu kuma jahilai ne. Musamman ya kawo hadisin da kuka dogara da shi, ashbahta khalqi wa khuluqi fa hajala. Ku duba tafsirin Kurtubi, juz'i na 8, juz'i na 8 kenan a wajena, a juz'i kai na 15, wanda ke hadisi na 8. Sannan ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa khuz bi yadika dighsan fadrib bihi wa la tahnas, inna wajadnahu sabira, ni'mal abdu innahu awwab. Ya kawo sab'a masail, masaloli guda bakwai, ka duba masala ta 6. Istadalla ba'du juhali mutanazziha, waɗansu jahilai na shakatawa daga sufaye, tugamu tasawufa, sufaye ne suka kirkiri wannan ƙarƙashin wannan urkud birijlika, da kuma hadisin ashbahta khalqi wa khuluqi, da hadisin anta minni wa ana minka, da hadisin anta akhuna wa maulana. Ya ce waɗansu jahilai daga sufaye suka halatta rawa ƙarƙashin wannan hadisai tare da buga ƙirji ko rawa wajen zikiri. Kaga Kurtubi ya jahiltar da duk masu wannan ɗin. Shehun kuma ya jahiltar da su, ya ma hana ku, ya ce haramun ne. Ban san me dalilin halacci ba. Wancan hadisin fahajala da Kurtubi ya kawo yanzu, ba inda ya inganta. Ba inda ya inganta. A rijal nashi kakaf, a kowace isnadin da zaka ɗauko ta, ba inda zai inganta. Wani matruk, wani majhul. Majhulai ne zalla a isnadin da matrukai zalla. Su ne suka hadu suka kawo fahajala. Kuma in ma da ya inganta, babu rawa a ciki. Ko ya inganta a fahajala ba rawa ba ne. Balle shi din ma din bai inganta ba, inda ya inganta. Imam Bukhari ma ce matruk ne wanda ya rawaito. Zan buɗe yan layin kira kafin na tashi insha Allah. Amma kafin tashi bari in kara nanatawa ku ji tukunna. In ya so sai mu tashi insha Allah.
Daga cikin abin da baya cikin ɗariƙa ta Tijjaniya, na sha faɗa a cikin karatu da muke da kai shekaru baya, maganar ana zikiri a rinka ƙirji, wannan baya halitta, babu shi a cikin ɗariƙi. Malam Usman, rawa wannan, rawa wannan a ce ana zikiri ana rawa, babu shi a cikin ɗariƙi. Akwai wata rana a Kaulaha, Madinatu Kaulaha, garin Shehu Ibrahim, sai wasu suka dinga ainihin wato zikiri suna rawa. Sai Shehu Ibrahim ya tara jama'a a masallaci, ya ce, "To, na ji wasu mutane suna rawa, suna zikiri suna rawa, ko suna yabon Annabi suna rawa." Ya ce, "To, kada wanda ya sake wannan abun a gari. Addu'a zan yi, na rena masallaci na, zan tafi masallacin Annabi, sai can zan roƙi Allah, duk wanda ya sake rawa yana zikiri a gari na, Allah ya karya kafar tasa."
Ko yaya Shehu Ibrahim ya faɗi wannan, ya ce na rena masallaci na in yi addu'a a cikinsa, sai na je masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in roƙi Allah a can, duk wanda ya sake yin rawa yana zikiri, Allah ya karya kafar tasa. To sai
Kun ji ɗaya daga malaman tarika, to bari ku ji na biyu kuma.
Waƙan batsa da iskanci da rawan koro su kai har rawa ba haramun ba ne. Rawa waƙa ya maka daɗi ka shiga shauƙi ka nan taka rawa ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne. Ja'far ya zo gaban manzon Allah, annabi ya mishi ya ce masa albata khalqi wa khulqi, da na ganka sai na ga kana kama da ni a suranka, halittan kama na ga yana kama da ni, haka halayen kama na kama da halaye na. Tsaban daɗi kawai sai ya kama rangaji, yana gaba yana baya, yana taka kafa, yana jin daɗi, yana ya ɗaga kafansa sai ya ɗan irin rawa dai, rawa kawai rawa. Annabi ya yi murmushi, annabi bai kushe ba, bai hana mu da abun nan. Saboda haka kai ma idan abu ya ɗan taɓa ka, ka ɗan taka.
Kaji shi ma wannan dan ya kirkiro ƙaryarsa, to bari ku ji na
Ko wanda kuke so ka ce dole ne na? Eh? Jafar bin Abi Talib an masa bishara yana gaban manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi masa bishara. Bai san lokacin da yake ba. Wannan ta Jafar ɗin ɗan uwan Sayyidina Ali ne, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, kuma a gaban manzon Allah ya yi rawa, manzon Allah bai ce ba daidai ba. To kaga a cikin rawa halatta sai na
Allah ya gyara. Layin kira ta hanyar waya, ta hanyar WhatsApp kenan, abu ne ga wanda zai kira. 07048453820, 07048453820 ga wanda zai kira. Layi a buɗe insha Allah. Ku iya bakinku. Makarantar ma'aiki ba ta bukatan kariya da kirkira da kage. Abunda akwai ya tabbata shi zalla ake faɗi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Sheikh.
Wala Harun.
Ya kwana malam.
Wala ya ne kwana biyu.
Lafiya alhamdulillah wallahi ma. Rabiu ne daga Faransa.
Ok, Rabiu, ya Faransa, ya wajen kuto?
Alhamdulillah wallahi malam, ya ƙoƙari, ya iyali?
Wala alhamdulillah, sai godiya.
Oh, masha Allah.
Barakallah.
Malam, kwai na mutanen wai rawa yanzu, a rawa ni na fi ganin ta a ta fannin wasanni ko abu ne kaman wasa da raha da mai da sauransu ko?
Sosai ma kuwa.
Da shagaltuwa kuma da abubuwan ma da bai kamata ba, duk rawa ta abubuwa dai rawa yana cikin wayannan abubuwan, ko haka ne malam?
Sosai sosai. Sosai kuwa Malam Rabiu.
Na'am. To yanzu malam, dama a cikin addini akwai wani abu kamar wasa da shagaltuwa da wani abu haka wanda ya shafi abu kamar shiɗinci kamar haka? Dama addinin musulunci akwai wani abu kamar haka?
Wallahi babu, ko a tare ka babu, balle musulunci.
Ko a ɗarika babu?
Ko a tare ka Shehu Tijjani ce wal amru al-muhaqqaq fihi fi dhalika al-waqt aw fi hadha al-waqt anna ma kana khaliyan an al-adab at-tarab wa ma yushawish al-fikr min dhikr al-hudud wal khudud والتشبب بالنسوان وسماع أصواتهن وأصوات الشبان ذوي الجمال، فكل ما خرج عن هذه الأمور وسلم من الصورة المحرمة شرعا هو طريقة حرام.
Ko a ɗarika haramun.
Sosai ma kuwa.
Yanzu malam, wayannan mutanen me yasa abun da ya tabbata, na ce me yasa abun da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kowa ya san ya tabbata sai su rinka ƙaurace mishi, amma abun da kwata-kwata baya cikin addinin musulunci sai su ɗauko shi suna sa shi a ciki? Menene fa'idan su a gurin wannan, a yin wannan abu malam?
Natija wannan shine rashin lafiyar zuciya ne. A duk sanda zuciya ya samu rashin lafiya, Zai iya cakudo ko kuma nemo abun da bai dace ba a hankalce, amma sha waje gani yake ya dace yayi. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Raunin zuciya yake sa a dinga lalaba irin wannan abun suna ƙoƙarin aikatawa.
Na'am. To, amma kuma malam, mun ga wa'yansu, akwai wasu shehunne a cikin su da suke wajen zikiri suna rawa hakan nan. To kenan sun saba wa faɗin, sun saba wa maganar Tijjani, Shehu Tijjani kenan?
Ko shakka babu wallahi.
Da shi Inyas din.
Ko shakka babu sun saba wallahi.
Kuma sun ce wanda ya saba wa wayannan mutane ba zai rabauta wa duniya da lahira.
Gashi nan wani ma nan garin yake cewa wai annabi ne ya fara wannan din.
To yanzu malam, menene abu shawara, wato wane ne faɗakarwa da za a ma wayannan mutane da mabiyansu?
Fadakarwa irin wannan shine kawai mu nuna musu a littafin su babu, shehun shaunan su sun haramta, babu a addinin musulunci, ba wanda ya saka dalili. Kuma ni a tunanina da fahimta ta, idan har ka jingina wa annabi shine ya fara rawa da rabuwa ƙirji da zikiri, wallahi zaka kafurta kai tsaye. Kai tsaye ne a wajen kafiri ne duk wanda yake annabi shi ya fara rawa da buga ƙirji, wallahi tallahi kafiri ne. Allah ya kiyaye.
Amin malam, Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin.
Allah ya ceto ƴan uwanmu.
Amin, jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya ceto ƴan uwanmu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, baka je kenan.
Allah shiga ta malam, ina kwana?
Lafiya, ya ayyuka ya yau?
Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah wallahi, sai godiya.
To masha Allah, muna godiya da irin wannan programs da ake yi, ake ƙara wayan mana da kai, ake ƙara nuna mu abin da ya inganta na sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Sannan da irin haska irin wa'annan malamai, ko in ce miyagu, saboda suna yin tukka da warwara. Idan bidiyon da ka sanya na farko, na malamin farko da ka sanya, kaga ya sha bamban da sauran malamai guda biyu da aka sanya na ƙarshe. So dama su haka karantarwa su take, tufka da warwara. Za ka ga wannan ya ce kaza kaza ne, sai kuma ka a juya ta sai ka ji wani malamin kuma ya ce ba haka ba ne ba. So ta ina ma rawa za ta samu muhalli a addini? Ta ina? Kuma ga maza ai bata dace ba. To yaya za su yi da hadisin manzon Allah da yake cewa idan mutum baya jin kunya to ya aikata abin da ya ga dama? Ya za su yi da wannan hadisi? So malam, ina ƙara jinjina maka kuma ina addu'a Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗawa, kuma da Allah a daure a ci gaba da haƙuri da irin wannan mutanen, da mu kuma a ci gaba da haska mana su domin mu gane, mu ƙara riƙe Allah da manzon shi domin mu gudu tare mu tsira tare.
Insha Allah.
Jazakallahu khair, na gode sosai, a tashi lafiya.
Na gode, ya kuma Allah wa barakallahu fikum. Ahsanallahu ilaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ba ka ji ne?
Wa alaikum salam, malam, ina ji, ina kwana, an tashi lafiya?
Kalau, sai godiya, ya sanyi?
Alhamdulillah, Yusufa ne daga Faransa.
Daidai ne Malam Yusuf, ya Faransa, ya wajen kuto?
Alhamdulillah, lafiya kalau malam, ya ƙoƙari?
Kalau, sai godiya. Yanzu wani dan wanka shi wanda Faransa ya sauka, Malam Rabi.
Wallahi ya na ji shi. Wallahi malam, wato ka san wani abu?
Na.
Mutanen nan wallahi akwai rauni sosai su a tafiyar tasu ma suna da rauni sosai wallahi, duk abubuwan da babu babu suke kirkirowa kawai suke gaya mutanen su.
Wallahi.
Wallahi Allah dai ya gyara mana imani malam, Allah ya kara ilimi, muna jin daɗin karantarwa wallahi. Ketaren nan in ka kalla yadda suke riƙe da abubuwan nan za ka yi mamaki malam.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi malam, sannan ina da wani alfarma, wallahi ina so in yi tambaya ba amma akan topic nan ba ne, in an bani dama zan yi tambayan ta WhatsApp.
To mafi kyau ka tambaya ta WhatsApp idan na sauka program.
Tambayan to abin da yasa ba akan topic ɗin bane, wani daban, shi yasa in an bani dama zan yi tambaya ta WhatsApp.
Ba damuwa, insha Allah ta'ala.
To shi kenan malam, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ilimi malam.
Amin, na gode, shukran, barakallahu.
Jazakallahu khair, shukran malam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akaramakallahu, al-ilmu zinatul fata wa yukrahu haisu ata.
Ina gaisuwa.
Barka ne.
Lafiya, ya yau, ya ƙasa mai tsarki?
A wallahi alhamdulillah, akaramakallahu, ya ijtihadi kuma?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya, kwana biyu.
Wallahi sai alkhairi, akaramakallahu, sannun ku da dawowa, wallahi ya hanya?
Wallahi alhamdulillah, mun dawo lafiya kalau gaskiya.
Wallahi ba ai, akaramakallahu, tunda wayannan suka yayyada wannan shubuhar.
Na'am.
Mu da taimakon mu, taimakon Allah, yanda kuke dan ƙoƙari haka, don an samu lokaci a shiga Isha FM nan ƙarfe 9 na dare, wallahi lokacin jama'a suna sake fahimta sosai a warware, don wannan ba ƙaramin shubuha suka yada ba wallahi, wallahi tallahi, don suna cin ribatan yan ƙauye da sauran awam irin mu haka wallahi. To yanzu yanda suka faɗi wannan ƙaryar, gashi shi yana da gemu fari, gashi ƙato, shi kuma ɗayan dama ya saba shubuha, ya ce a yi rawa, ya ce a yi waƙa, ya ce a ɗage wando ba sunna ba ne. Wallahi duk sun yayyaɗa wa'annan abubuwan, kuma awam su sai su dinga gani dama mu ɗan Izala ko Wahabiyawa ko Salafiya mu mun cika tsauri, mu gashi mu muke ƙoƙarin ɗabbaka sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a fayyace, su kuma suna korewa. Su kuma dama mutane duk abin da zai shafi sauƙi da rawa da wani shagala da wani fasikanci na waƙa duk suna so. Ka san ɗabi'ar jama'a, suna so. To don Allah muna roƙo malam a ɗan samu lokaci a haɗa shagon duk a warware wannan abin. Da Allah taimaka mana. Amma wallahi domin wannan abubuwan da suke yaɗawa, wallahi duk shari ne da ƙarya wallahi. Kuma su dage su dinga danganawa, dole sai sun dangana da manzon Allah sannan wasu su karɓi. A taimaka mana, ni roƙon da nake kina.
Ba damuwa insha Allah.
Ko da wannan ne a warware shi sosai a Isha FM, don Allah.
Ba damuwa, za mu duba insha Allah ta'ala.
To na gode, akaramakallahu, Allah ƙara lafiya.
Amin, amin, shukran.
Allah kuma ya bar mu kan bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ina ganin tashi yanzu insha Allah ta'ala. Allah nake roƙo subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, ya nuna mana dare ba mai kombe, ya kuma nuna mana kurakuran mu, ya ba mu kun gyara. Matattu ma Allah ya musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sai mana lafiyar mu. Idan ta mutuwan ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.